Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na shahararrun mata, wanda muke kawo muku shi daga gidan talabijin na ARTV mai asin da asin mai tagwayen tashoshi FM Radio 101.1. Shi wannan shiri namu na shahararrun mata muna tattaunawa ne da 'yan uwa mata daban-daban wayanda suka sha gwagwarmaya, suka sha faɗi tashi a fannoni da dama. Bangaren aikin ofis ne, harkar noma da kiwo, mata ƙauraye, yan uwa mata da suka shahara a ɓangaren kasuwanci, duk wannan fili namu na shahararrun mata bai manta da su ba. To a makon da ya gabata mun tattauna da Hajiya Hauwa Hassan Ahmad, wadda muna cikin tattaunawa lokaci ya kawo mana. To Allah cikin ikonsa Hajiya Hauwa bata gaza ba, wannan mako ma ta dawo domin mu dora daga inda muka tsaya. Hajiya Hauwa Hassan Ahmad, barka da zuwa wannan fili namu na shahararrun mata.
Barka ka dai, Hajiya Rabi.
Alhamdulillah. To Hajiya, makon da ya gabata mun tsaya akan daidai inda kike bayani akan kina aiki a ma'aikatar gona, inda kika fara aiki, sai ya kasance an kawo ki cikin manya-manya, gashi yarinya da ƙananan shekaru kuma graduate wadda ta fito daga jami'a.
Na fara aiki, eh. Kuma
Su kuma suna ganin cewa duk gaba ɗayansu wasu ma firamare suka gama, wani masu ɗan dogon karatu su ne masu ɗan certificate ko wanda suka yi secondary.
Secondary certificate, eh, eh.
Sai ga ki Allah ya kawo ki cikin su, sai suke ganin ai su wannan yarinya yanzu ba za ta zo ta kawo musu canji ba. Sai aka rinka ɗan samun matsaloli wajen yadda za a tafikar da aikin, aka ma jingine ki guri guda.
Ƙwarai.
Sannan kuma dai kina nan dai kina kallo. Allah kuma cikin ikonsa sai gashi an ƙara dai kawo musu graduate ɗin guda biyu maza.
Ma'ana muna kallo. Maza aka kawo su mu uku.
Kuka zama koko uku. To duk da hakan dai ba a ba ku dama kun zo kun baje basirar ku ba. Tunda dole dai suna nan dai manyan na a wannan lokacin.
Ba ba mu. Suna nan.
Sai kika ce kin yi deciding, kin yi tunani na tafiya wani course, a nan muka tsaya.
Suna nan. Saboda akwai shi, eh.
Yawwa. To yanzu masu kallo da saurare, tunda daidai gabar lokaci ya yi mana, ya cin mana. To yanzu daga nan wannan tunani da kika yi sai aka nufi kuma wace rayuwar?
Muna nan ana zaune, to akwai wani course da ake tafiya na sanin makaman aiki na ɓangaren da nake wurin na wato na adana amfanin gona.
Eh.
To akwai
Shi a nadan a ɓangaren adana amfanin kayan adana amfanin gona kike?
Eh, a nan a farm center ne, ba a nada farm center.
Ke ba, ok, a farm center.
A farm center ne akwai ɓangaren adana amfanin gona haka kamar su masara, gero, dawa da ake adana su da kuma magunguna da ake maganin ƙwaruna da suke kama su, to ana musu feshi haka.
Eh.
To duk a nan mutane ma'aikatan namu suka ƙware. To da wannan abun ake wannan muke ake aiki. Idan ko an samu report cewa ga wayansu za su ajiye hatsi ko zai shekara, ko kuma suna so su ajiye su wake za su kai wata 6 ko nawa. To
Kafin mu zo yanda ake maganar aikin da aka yi a gurin, tunanin da kika tunda ai an hana ku aikin, sai da kika dawo sannan aka faɗo kan wannan gwagwarmaya.
eh, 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 eh,
To ya aka kika yi wannan tunanin bari ki ɗaga ma ki tafi ki ƙaro ilimi, tunda dai ba ko ba a samu wani kwali mai ƙwari ba, ai dai an samu experience.
eh, ta eh, eh, za a tafi. Eh, sai na ce to ni zan je. Course ne na wata 9. Shine na rubuta na ce ina so in tafi. Ba dai bai ma dai ba lalle ma mu sai mun je ba, waɗanda ba su je samu takarda kamar tamu ba su suke tafiya.
Kamar dai ire-iren nasu da suke zaune.
Eh, sai na ce to ni zan je da wani colleague ɗina wanda muke tare da shi, Yusuf Ibrahim, Allah ya ji ƙan rai, shi ma yana da digiri. Aka ce mu biyu ma mu je, har ana ta zuga mana cewa yanzu ku abin da ake zuwa a je a yi certificate wanda junior officer za su je, na ƙasa da ku za su je, kuma sai ku ce sai kun je. Shine na ce ni dai zan je. Shi ya ce shi ba zai je ba. Sai na ce to ni zan je. Shine ni na tafi, na je na shiga, na je na yi wata 9 course ɗin. Na yi na gama.
A ina ake yin shi course ɗin?
Course ɗin a nan Hadejia Road.
Ok, a nan Kano ne kenan.
Eh, Nigerian Stored Product Research Institute.
Eh.
A nan na je na yi shi, na yi wata 9. Na yi na gama, na yi jarabawa ta.
To ya rayuwarki ta kasance ta wannan
Nan a nan ɗin?
a nan yadda kika kasance gwagwarmayar da aka sha?
Ba rayuwa ta lafiya ƙalau, muna tare, muna ta mu'amala, eh, da duk ƴan wanda muke ajin gaba ɗaya ga su nan muna ta eh na koma kamar makaranta, dama na saba da hulɗa kawai abubuwa wanda ba a gane ba, wanda kai da ka sani a zo a tambaye ka.
Ba matsala. Ke tunda an koma kamar makaranta ce. Eh.
Bare dama ni na riga na abun nan yawanci, eh, muna abun nan muke a wannan.
Tunda dama ke an riga an karanto su.
In wani bai gane ba za ki ga wanda suka zo daga state state, waƴansu dama yawancinsu ba ma abun nan ɗinsu ba manya ba ne, su ma ba su abun nan ba.
Irin certificate, eh, yawanci sai in nuna masu waƴansu abubuwan ma.
Yara ne ƙanana matasa.
Haka muka rinƙa yin abubuwan mu lami lafiya muka gama. Kuma da aka gama aka yi jarabawa. Aka yi jarabawa muka tafi. Sai kuma da jarabawa ta fito aka yi mana waya, an karɓi lambobin wayar mu cewa jarabawa ta fito a zo a karɓa. Ni ban ma je ba, sai a waya aka yi mun ake gaya mana cewa ai jarabawa ta fito a this ba za ki je ki karɓo result ɗinki ba. Na ce me zan je in karɓa in yi da shi? Ni dai na riga na yi.
Ke dama zuwa kika ki ɗan ƙara samu, tunda ko kana da ilimin abu, in dai ka ƙara komawa aji dole sai ka samu abin da ka ƙaru.
Eh, shi wannan ɗin ka ƙaro, eh, ni dai kawai in samu, eh, yauwa in samu dai abun nan result ɗin da certificate ɗin da aka bayar.
Ɗan
Shi officer in charge ɗin, Malam Ibrahim, shi ne ya ga shiru shiru, kowa na zuwa na ta karɓar result, ana ta sauri suna ta karɓa. Su wancan suna ta ƙoƙarin su zo su karɓa saboda sun san cewa idan sun karɓa suka koma jihar su za a ci da su gaba.
so suna ta buƙatar su. Za a yi musu promotion.
Eh, za a yi advancing ɗinsu, advancement ne.
Okay, advancement.
Eh, sannan kuma in promotion ɗin ka ya zo a yi maka. Mu kuwa da ba wani abu za a yi ba ma dan shi ni me zai mun ba zan je ba.
Lokacin ana yin advancement in an je an yi karatu an dawo.
Ana yin yayin advancement in an je an yi karatu za a yi advancing ɗinsu.
Eh.
Eh, to kin gani, ni kuma na zauna sai da Malam Ibrahim ɗin yayi waya ce ko yayi waya yayi aike waƴansu suka zo, ƴan wanda suka ji suka jejjera suka yi suka gama, suka ce Hajiya kullum muka je Malam Ibrahim yana tambaya na ce Hajiya ta ƙi zuwa ta zo ta karɓi certificate ɗinta. An ce kuma sai an biya kuɗi ake karɓa. Sai na ce ni ba zan je, ba zan biya kuɗi ba, abin da ba zai mun amfani ba zan karɓa ba.
Tunda dama bai dame ki ba.
Ba dai na yi ba, da bai dame ni ba. Sai malami wataran dai suka ce ya ce ki je dai, shi ya ce ki je kawai. Sai na ce to shikenan, nan kawai sai na tafi. Muka je muka sai ce Hajiya kin yi gari. Ya ce ana cewa ki zo ki karɓa. Na ce malam ai ka san cewa aka yi a zo a karɓa da kuɗi. Ni ko gaskiya malam ba zan ba ni da kuɗin da zan karɓi wannan certificate. Ki dai zo mana. Na zo to zo ki zo kawai. Na zo kawai sai aka bani certificate, ya ce ba komai gashi. Aka karɓa, aka rubuta certificate aka bani.
Kenan aka baki.
Na ce to shikenan, na gode. Lokacin komai na yi clear ɗinsa, ba na ci komai. Upper credit, distinction duk a cikin abun nan. Na ce to kawai, eh, kowane course, crop storage engineering, entomology, mycology duk dai abun nan courses ɗin, eh eh eh.
Kowane course. Duk kwasa-kwasan dai da aka yi.
Sai ne sai aka bani da na tafi da su, na je na sa a file, na bayar ana ce a samun a file ɗina. A saka ba wani abu dai zai mun ba, suka ce a saka dai added advantage ne kawai zai ƙara min dai wani abun nan dai.
Zai ƙara maka ƙwarin wannan cewa kana da experience da yawa.
Eh eh, kuma eh na a ce ka yi dai wannan course ɗin ba ka san abubuwan da ake a gurin barantana a abun nan ɗinka. Na dawo kuma na zo na zauna sabon zama shi ma duk da wannan ɗin ma.
Kika dawo ofis nan gidan gona.
Eh, da na dawo dan dai farm center, eh, gidan gona ba headquarter ba, nan gidan gona farm center. Na dawo kuma dai na zauna muka ci gaba da zama dai yadda muka saba.
Zaman nan dai na dabaru.
Zaman da baro ɗin da shi muka dawo, eh, graduate mun zo sai zama.
Graduate sun zo, manya kuma sun ce ba za su matsa ba.
Su za su tafi aikin su dama, yawanci mu field, yawanci field workers ne, yawanci abu ba zama ake a office ba dama.
Eh. Eh.
Sai office ɗin ne dama suke zama, kuma su umarni suke bayarwa kawai a tafi. Sai dai mu zauna, in za su tafi za a zo a ɗebi kayan aiki, a ɗebi sheet da su wane sa abubuwan nasu, su rain boot ɗin su, hand gloves da su goggles, duk su ɗiba dai su tafi na abin da za su je da kayan da injina za su tafi da su. Mu kuma muna zaune mu ne 'yan jira.
Kuna zaune kuna kallo.
Sai dai sun dawo muna kallo, eh, muna haka aka dinga yi dai.
Ke za ku jira ofis.
Sai lokacin promotion ɗinmu in yayi
Har shekaru kenan kuka ɗauka a haka.
sa shekaru muka ɗauka haka. Sai lokacin promotion in yayi sai ka a rubuta abun nan ɗinka, in ka cike ma abun nan ɗin daman ba dama mu je headquarter, muna nan a nan gurin, sai dai wanda yake shugaban ka shine zai je maka ya kai maka abin da zai kai maka. To
Ko da wata buƙata ce da kai. Sai dai shi shugaban da kake.
sai dai a lokacin akwai discipline, ba ka isa ba, wallahi ba ka isa ka je ba. Duk wani abu akwai wanda yake shine kamar, eh eh, kamar chief produce officer ɗin, to shine zai ɗau alhakin komai, fayilikan mu zai ɗauka ya je can in wani abun ka ne, in ma ko harkar hutu ce ko harkar zuwa karatu ne ko me ma, in harkar promotion ne shi zai je headquarter ya je a yi abin da za a yi, ya dawo muku da abin da, amma kai ba ka isa ka je ba, ba ma zuwa in dai ba neman ka aka yi ba za wani abu officially, to ba za ka je ba.
Sai dai shi ka tura masa, shi zai tafi can yi maka. Eh.
Aka yi wannan maka aka sai
Kuna zaune dai suna haɗa kayan aiki suna fita kuna kallo.
suna fita muna kallo, eh. Sai kuma kisan maza waƴansu ba za su iya irin abu.
Shi ne ke cewa kuma ku gashi kun zama na da.
Mun zama na da.
Ba rashin kunya a wancan lokacin, dan in yanzu ne ce za a yi bari ka ga tsofaffin nan me maganin su.
Babu, ba rashin kunya. Sai ladabi da biyayya muna kallon su sai dai mun yi babu su.
To ba kamar wannan lokacin ba da za a ce bari a yi musu maganin su.
Su ɗayan da ya gaji kawai shi komawa yayi headquarter ya bar ni.
Ya bar nan ɗin, ya bar gidan gona.
Ya bar farm center, sai ya koma headquarter wajen abokansa kawai.
Farm center, eh.
Inda abokansa suke wanda suke abun nan da shi kawai ya bar ni a nan da ni da wani ɗayan kuma shi ma ɗan abokinsa, shi kuma kawai sai Ya koma karatu.
Shikenan.
Ya koma karatu ya wannan, yanzu yana can yana FCE ma. Yana can yana HOD agric.
Yana lecturer.
Eh, sai aka bani ni kaɗai. Da ni da shi ɗin, da shi yana can ni ina nan. Muna nan muna nan dai kawai, sai dai idan lokacin promotion ya yi shekara biyu, uku, biyu, a zo a abun nan ɗinku, a kai muku takardunku, a kira ku, a zo a yi muku interview. Wannan to har daga haka da haka.
Tunda Allah ya taimake ku Hajiya, ai ba a yi muku promotion ɗin ba, balantana ku ce abun zai yawa.
Ah, ana yi.
Ga ajiyewa ba aiki.
Ana yi tunda dai mun riga muna duk muna da requirements ɗin mun abun nan ɗin da za a yi. Ba wai kamar irin ƙanana ba ne da za a ce sai ka je ka yo karatu sannan za a yi ma.
Ka dawo. Dama dole hanya ce akan kake tafiya.
To muna da shi dama. Kamar kana da digiri, in an zo kana an ɗauke mu akan produce officer 2 a grade level a ta mataki na 8. To kuma in za a sake promotion za a kai ka mataki na 9, ai na 8 step 2 aka ɗauke mu.
Na tara.
To in an sake na 8 step 1, produce officer 2, na ɗayan kuma produce officer 1. Daga nan kuma sai ki tafi senior produce officer. Daga senior produce officer sai produce, sai chief produce, sai principal produce officer. Daga principal produce officer kuma sai assistant produce officer. Sannan kuma sai chief produce officer. Chief produce officer ita ce over, shine gaba ɗaya mai kula da shine wanda in ka je can kana mataki na 12, mataki na 12 shine. To ana nan ana nan har na kai wannan a hakan.
A hakan duk kina zaune har kika kai level 12.
Ina zaune. Eh, har na kai level 12 ina nan.
Sai dai ki zo da safe in lokacin tashi yayi ki tashi ki koma gida.
Eh. Eh. Mu karanta jarida. To ba duk an kukkulle abin da za ka je ka duba abin da za a yi aiki. An rufe shi.
Sai su ƙulle ma kayan aiki.
Eh, babu komai, to me za ka je ka abun nan?
To kowa lokarsa daban da yake aje kayan aikinsa ko kuwa shi yasa suke da dama kowa wato in ya ɗauki abin da yake buƙata sai mai da ya ƙulle.
Eh. Eh, kin san kowane eh, kowane office, kowane office kin san da mai office ɗin kuma da ɗan drawer ka, chest of drawer ɗin, kuma duk kayan aikin ka a ciki yake. To kuma kai ba office ɗinka ba, kaga ba za ka je ofishin mutum ka je ka ce za ka yi masa bincike. Mu ofishin da muke nan ba mu da komai, ba a ba mu komai ba.
Ofishi ne kawai na ajiyar graduates.
Eh, muna ci kawai.
Su zauna su ɗumama kujera.
Eh, mu zauna mu ɗumama kujera, a zo a yi hira. Su zo, yawanci dama mun saba, ni da na je kowa saka suna abun nan, sai ka ga sun zo sun taru a guri na haka, ana ɗan tattaunawa haka da abun da ba a wannan ba su ɗan faffaɗa musu. In lokacin tashi ya yi mu tashi.
Ku kuma ba ku taɓa tunanin cewa bari ku kai ƙorafi ba.
Ba mu kai ba.
Tunda da ce.
Ba ka da dama, eh, ba ka da dama, muna zaune muna zaune.
To ai ma ba a baka ka je ko maganar hutu ma sai an kai maka balantana ka samu dama.
Babu, babu. Eh, ba dama. Sai da na kai matsayin shi ma chief produce officer ɗin da za a bani. Akwai su manya wanda idan wannan ya tafi kamar gado ne sai ce wannan zai ba.
Kuma lokacin ba a maganar karatu na qualification.
Su isu ɗin. Ba a yi.
Idan haka ɗin da wannan certificate ɗin sai su ta tafiya har sai sun kai.
Eh, amma akwai ba da aka ba su da suke superintendent cadre, akwai superintendent cadre, akwai kuma officers cadre.
Eh.
To mu ne muke officers cadre. Su kuma wayannan wanda suke ɗan saman su daga superintendent cadre, daga grade level 14 sun gama, eh, suke terminating.
Suke terminating.
To shi wanda zai tafi, shugaban namu chief produce officer ɗin zai tafi, to zai ba wanda ya ba ɗin, shi ne wanda yake bin sa.
Kamar gado da ka tashi tafiya sai ka ce ga wanda zan ba.
Eh, eh, to ga wanda zai ba shi, ga wanda yake so ya ba. Lokacin da za a ba ni ce next to abun. Akwai wanda shi ma na zo na same shi amma kuma na fi shi. To ɗan wani ɗan gwarzo shi yake ta fafutuka a bashi, ni kar a bani wannan chief produce officer ɗin, tunda ni ce gaba ɗaya overall abun nan da mai kula da gurin kenan, ni zan zama kuma duk abin da dai aka guda ɗin sai da ya zo ya faru.
Da gurin kenan sai ya zo ya faru.
Gashi zai faru ɗin, eh. Ba inda bai ba.
Yaran dai sun zo sun taso.
Eh, ba inda bai ba. Komai a je a shiga nan a fita nan, shi sai an bashi. Daga ƙarshen ƙarshe dai abu ya zo.
Duk kin sa ido kina kallo.
Na tsaya da eh, sai ni aka zo aka ce ni aka ba shugaban wajen gaba ɗaya, chief produce officer. Na zauna nan, ni na zama ni ce mai kula da abubuwan duk da za a yi a nan gurin. Ko me za a yi kuma ni ce. Ni zan ba da order, ni zan yi komai dai.
Kulle durowa ya ƙare.
Eh, ya ƙare duk da haka.
Haƙuri kenan.
Mai haƙuri mai tadda rabo.
Haka yake.
Na zo sannan kuma daga nan.
Da kika zama shugaba a gurin, to kin kawo wani sauyi?
Eh.
A cikin wajen, tun da gashi kin zo da ana ƙuƙƙulle drawers, an hana ku ku taso. Akwai wani ɗan namijin ƙoƙari da kika yi wajen hana dannewa irin waɗannan masu shigowa matasa haƙƙinsu?
Eh, komai ba na yi kowa an bashi 'yancinsa. Wanda ya kamata a yi wa abu, in za ka je karatu za a tura ka. Na ba su shawarwari, wane kaza, kaga ka je ka yi karatu kaza.
Kamar wanda suka shigo suna da ragowar shekaru amma ba su yi karatun ba.
Eh, ce ka je ka yi karatu, idan baka yi, in baka je ka yi kaza ba, akwai lokacin da za ka zo ba za a yi maka, ba za a ci da kai gaba ba sai ka je ka ƙaro wannan karatu. Saboda haka ina baka shawara, da earlier the better. Gara ka je ka yi abin da za ka yi kaza, eh, kafin shekaru su tafi, ka je a yi da an yi abubuwa.
Tun kafin shekaru su tafi. Ko ba a samu matsala ba.
Ba matsala wallahi. Dan akwai wani wanda muka zauna, ina muka je ne, mun je wani workshop Abuja da su.
Har aka.
Na daɗe ni ban san shi, a NADA yake ne. To ya san ni tun ina farm center haka mun su kuma kin san muna tare da su 'yan NADA. Muna nan akwai wani ofis ɗinmu da gaba ɗaya da ake warewa na 'yan NADA ne suna zaune. To duk mun yi zaman arziki da su, kowanne zo lami lafiya za mu zauna, ba wani abun nan. To ɗaya daga cikinsu da muka zauna da shi, ni na manta ma da shi, mun shiga mota za mu dawo a bus ɗin mu ɗaya da shi, sai yake cewa ai ni Hajiya kamar na san ki. Sai na ce eh, a ina? Sai ce farm center. Na ce eh, ka sani.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce an zauna. Ta ce kin manta? Na ce eh, su SPC ɗin da a nan suke zama su ma. Sai na ce eh, na tuna. Sai ce ai Hajiya gaskiya ke akwai ki da mutane, ofishin ki baya rabo da mutane. Sai na ce eh. Hajiya me sirrin ne? Ki ba mu sirri. Na ce menene kuwa?
Ko wani abu ake.
Ba komai. Na ce zaman lafiya. Na ce da kowa ka zauna lafiya da iya mu'amala da jama'a.
Da iya ma'amala.
Na ce shine, ba wani abu. Na ce shine. Wai koyaushe ofishi na a cike da mutane koyaushe. Kuma gashi ni kaɗai ce mace. Amma kuma komai suna bi na sawu da ƙafa. Ba abun, na ce ba wani abu. Na ce fuska ce, in ba fuska ai ba za a abun nan ba. Kuma ka nuna kai wani abun nan ba ne.
Gaskiya ne.
Abun da dama suka ka fi kowa.
Ko ka nuna kana ji da kanka ka fito da karatu, sai bari ka nuna musu kai ka fi kowa.
Eh, baka nuna eh.
Kuma da an tauye ka, yanzu kuma gashi Allah ya ɗago ka, bari ka nuna cewa kai yanzu za ka nuna kai kanka.
An tauye ka. Eh, eh, eh. Kuma da in ka je 13 nan, matakin 13 dama kin san daga 13 in kai kana da digiri sai ka je ka yi wani, sai ka je ka yi wata jarabawa kuma du kafin ya sai ka je an sai ka yi wannan, ka shiga za ka shiga managerial, za ka shiga admin na tsarin abun nan ɗin mulki.
Askon ko. Kada. Eh.
Dole ne sai ka je ka yi wannan. Kuma in ka yi sai ka ci. Idan kika je babu ki ci ba, ba za a ci da ke gaba ba. Sai ki zauna a inda kike a tare a 13 ɗinki.
Ka ta zama a level ɗin da kake.
Eh, to Allah da ikon sa ina ciki, aka sa sunana a ciki. Muka je muka yi ASCON a nan State Library. Muka je muka yi sati nawa ne? Sati 4 aka yi muka gama. Cikin ikon Allah dai na samu nasara. Muka yi na ci dama, in ka ci dama daga can za su aiko da takarda da result ɗinku da kowa abin da ya ci, sannan kuma daga baya a rubuta muku certificate. To daga nan kuma sannan sai a shirya lokacin da za kuma ku je a yi muku interview na promotion na zuwa, eh, na zuwa gaba.
Na zuwa gaba.
Shine na hau 14 a lokacin.
To Hajiya, kin yi maganar a lokacin da suke fita aiki ba sa yadda su fita da ku, za ku ga duk sun kwashi kayayyakin aiki. Na ji kina lissafo su, na ce kafin mu zo nan tukunna. To da kika zo Allah ya kaki, kin fita irin wannan aikin? Baki fita ba, sai dai ki assigning a tafi.
Ai zuwa aikin ƙananan ma'aikata ne suke tafiya. Sai kuma babba ko guda ɗaya ko biyu da za su yi in charge, za su rinƙa kula da su, za su rinƙa ba, eh, za su yi monitoring saboda goya inji ne.
Zai je shi zai monitoring.
Yawanci za su goya inji ne za a rinƙa feshi, feshin magani, da kuma jan tamfol haka da za a rufe irin kaya na abincin haka, ko masara ce ko dawa ce, idan za a yi musu feshin da za a rufe saboda ƙwarina kar su taɓa.
Feshi. To manoman su suke neman ku ko kuwa dama gwamnati ce take turawa?
Eh, masu a ba gwamnati, manoma ne suke nema, za su rubuto suna nema su aje a yi musu da 'yan kasuwa.
Okay.
'Yan kasuwa kamar irin kamar Dawanau ɗin nan. Kamar suna da hatsi a cike a store ko wani abun nan, suna so su ajiye shi ba za a yi amfani da bikin sani, su ce sai bayan wata 6 ko shekara. To in ka bar shi haka to kin gani yauwa, to shine sai a nemo mu.
Zai ƙwari za su cinye.
Sai a zo da magunguna, mu za mu faɗi irin magungunan da za a saka da tamfol ɗin muna da su dama, sheet sheet ɗin da yawa a ajiye, sai mu ɗibi adadin tamfol.
Wanda sai an yi feshin ake wannan lulluɓin dama.
Eh, ko a sa bam, ana sa, akwai bam da ake sassaka a kwana kwana sai a rufe kuma da a daddanne da abun nan da wannan da iya sandbags da ake daddannewa.
Ke.
Akwai adadin lokacin da zai kai kafin a buɗe shi. Sai ya kai wannan adadin sannan suka zo suka buɗe shi aka shi kenan. In an gama.
Shi maganin akwai kala-kala kenan wanda kuke fesawa?
Da kamar nau'in abinci. Tunda akwai gero, akwai dawa, akwai wake. To kowanne iri ɗaya ne ko shi kowanne nau'in kayan hatsin akwai nasa?
A duk iri ɗaya ne.
Duk iri ɗaya ne, har kamar su barkono duk magani ɗaya ake fesa.
Eh, duk za a iya. Shi ne wanda dai ba zai hana ƙwari su shiga. Kafin kuma dama a saka ƙwarin, a sa maganin, dama sai an gaya muku in za ku ajiye kayan, inda za ku ajiye sai kun tabbatar cewa yana da tsafta. An tsaftace shi, an share, an yi komai, an duba ɗakin in ba tsaga haka.
Store ɗin da za a yi ajiyan.
Eh, store ɗin da za a ajiye ba tsaga, ba wani inda ruwa yake ɗan yoyo haka, ba abun nan ɗin ƙofa da ɓeraye za su abun nan, sai ka tabbatar duk babu. Sannan kuma in za ka jera kayan naka sai ka nemi irin pallet ɗin nan da ake sassakawa ƙasa.
Ka wani kamar katako ne haka na ga ana ɗan sa a eh.
Eh, kamar katako, eh, yauwa, eh, pallet, eh, sai a jejjera su. Ka jejjera su kuma ta yadda zai bar hanya da za a shiga a je in za a shiga ma a ɗauko kuma ko wani abun nan ɗin. Sannan kuma
Kamar in buhunhuna ne sai ka tafi haka ka babbar space a tsaka-tsaki.
eh, yauwa, eh, yauwa, eh, in ka yi sannan a abun nan ɗinsu. In ka yi sannan sai a wannan ɗinsu. Sannan kuma ka tabbatar cewa a kusa da kai ba wani wurin da stand da yake ba a yi da ƙwaruna suke ba a yi feshi ba, eh, saboda suna iya ma za su iya tashi su shigo cikin wannan, eh.
Ba a yi feshin ba. Naka store ɗin.
To a haka sai a haka za a ba su shawara a ce duk in suka gyaggyara sannan suka yi wannan, kuma a tabbatar cewa ba ƙofa, ba ƙofofi ko ina, ba ƙofa inda iska za ta shiga. Kar a bari inda iska ta shiga store ɗin. Saboda idan iska ta shigo to ƙwaruna za su iya haihuwa in suka sha in da iska.
Kuma kamar shi abin feshin ma zai iya fita.
Eh, to eh, sai adadin da za a yi waiting period ake ce wannan. In an saka waiting period ɗin yawanci zai wata ɗaya haka. Wata ɗaya dai zuwa wata 3 haka.
To kenan idan mutum zai ajiya kamar na wata 6 sai ya sake yin feshin kenan.
Idan aka yi wannan kuka jira, eh, lokacin da za a yi amfani.
Na farko.
In aka yi shi kenan sai ki bar shi kawai. Amma akwai 'yan kasuwar da kawai za su ce su za su fitar da shi ne waje. Suna so a musu idan aka da an yi a ranar da aka yi za su ce za su ɗauka su je su kai. To kuma wannan doka bata ba da wannan damar ba. Saboda maganin bai gama ficewa ba. Bai gama ficewa daga zai iya zama illa, eh, zai iya zama illa ga ɗan adam.
Zai iya zama illa ga ɗan adam. Akwai to duration kenan da in an yi feshin ba za ma a ci abun ba sai ya kai wannan lokacin.
Eh, ai shine shi, eh, yauwa, to shine ai waiting period muke ce masa waiting period.
To kamar yanzu da na ji mutane suna ta magana wai wake da baya dahuwa. Wai hodar da ake masa feshi ita take saka shi don kai ya ƙwari. Gaskiya ne ko dai duk zancen mutane ne?
A'a, duk zance ne wannan. Kin san kala kala ne wake, akwai variety da yawa.
Dan na ga har social media ɗin da zaki ga suna ta watsawa cewa akwai wata hoda da ake bi ana zazzagawa wake. Shine sai kiga kuma yanzu za a dafa shi ya daɗe akan wuta. So ko iri ɗin ne.
Ai kin san akwai, kin san waken iri, eh, irin kala kala ne.
Ta yi baƙon iri ne ba namu ba ne.
Akwai wani, eh, akwai, eh, wani newly introduced, eh, sabon shigowa ne maybe wataƙila shine ba su gane ba, eh.
Ok. Mutane ba su gane ba.
Ai muna faɗa akan wannan sa hodar da waye abin da ake fama da shi kenan akan wannan sa magunguna ba bisa ƙa'ida ba.
So suna da illa kenan.
Suna da illa saboda dole sai ka nemo wanda ya san aikin. Saboda akwai adadi da zaka zuba abun in ma zaka yi. To yanzu abin da suke yawanci
Kamar idan buhu 100 ne, ku kun san iya adadin gwangwanin da za ku fesa.
an sani, an sani akwai zuwa suke yanzu in kika je da wani leburorin za ki gani, za ki ga an fito da wake ko an juye shi.
Su ko wannan kawai zuwa za ki ga ana ta faman barbaɗawa. An a sa shebur ma, a ta fama ana mixing buhu.
An sa an juye shi a kan irin wannan tamfol za su ɗebo, za su zo su shiga sun ɗebo. Za ki fiya fiya ana zazzaga shi haka, an zazzaga kuma kiga an ɗebo bokiti, bokiti ana wajiga shi, ana wajiga shi. An gauraya shi ya haɗe jikinsa, yauwa.
Local kenan, local local feshi suke.
Suna gama kuma sai su saka shi a cikin buhu sai su ɗiɗɗinke shikenan. Kowa ya zo gida ma zai siya yanzu za a je a ci shi.
Kuma wani zai iya ci a ranar.
To kwana an taɓa samun ma matsalar da an ci wake gudawa, gudawa 'yan makaranta a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, mutane nawa ne suka mutu da waƴansu kuma suna asibiti.
To an ce har fiya ba abin da ba sa sakawa a ciki.
Eh, fiya fiya fa.
Fiya fiya.
Saka a yayyafa shi. To kuma wanda suke amfani ba wanke shi ko an wanke shi ba zai fita ba.
Kuma kin ga mutane ba wanke shi za su yi ba.
Ai yana da accumulating effect.
Yana da ƙarfi,
Ai residual effect, akwai residue ba zai fita ba. Ko wanke shi aka da ruwan zafi ba zai fita ba.
ba zai fita ba.
Shi sa ake so yanzu a rage ma amfani da yawan a rage yawan amfani da magunguna.
Shi sa
Ake so a riƙa ana Amfani da natural abubuwa na haƙiƙa.
Na yanda za a yi preserving ɗin shi.
Eh, eh, kamar kin ga irin su neem abun nan ɗin nan na darbejiya, yauwa.
Na darbejiya.
Tunda shi ma zai iya yana korar ƙwaruna. 'Ya'yan darbejiya wannan idan ka sassaka a cikin ko buhun masara ko buhun wannan aka ɗinke da shi.
Ka ɗinke da shi ko da ya bushe kawai wannan ba wani abin da zai.
Eh, eh, ba zai wannan ba. To kuma akwai hoda da ake abun nan duk ana yanzu ana research ne akan abubuwan ana so a rage amfani da saboda cutarwar da maganin baturen yake wa mutane.
To ga wata sabuwar hanya ma da aka ɗauko.
Ga to kin gani irin wannan.
Ina jin ko biya ake yi, suna tunanin wannan hanyar da suke bi ta fi musu sauƙi. In sun nemo ku biya ake kenan.
A biya ake. Gaskiya biya ake. Lokacin da gwamnatin ana siyan magungunan, store ne da mu katan katan ɗin magunguna ne na kowane abu da za a yi. In ɓera ne, za mu je akwai maganin ɓera za mu je.
Feshinsa daban
In jaɓa ne, maciji ne, ko maciji aka samu wani outbreak mu za a zo a gaya wa. Mu za a ɗauki ma'aikata.
a cikin kayan abincin.
A'a, maciji haka a guri ko a kama nan yanzu ku ce maciji sun dame ku.
Ok, oh, a guri.
In aka nemi wurin mu za mu iya zuwa da magunguna da za a fesa a yi masa ya bar wurin. Ko shuri duka haka.
Maimakon a ce an yi nemo masu hayaƙin maciji a ce gashi ya fito.
Yauwa, eh, to muna shi muna da magunguna, eh, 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 muna da shi.
To ashe kuma kuna da shi a ma'aikatar gona.
Shuri. Kin ga shurin nan haka mutanen mu nan da nan za ki ga an hau mota an wannan. Sau nawa ana zuwa.
Su mutane suna tsoron taɓa shuri ai.
Eh, amma su eh nace ana cewa aljanu ne fa mu, ai mu ne aljanun in ji su ma'aikatan su, ai mu ne aljanun mu.
A ce gidan aljanu ne. Ma'aikatan ku.
Yanzu yanzun nan aka je za ki ga an tafi an je an wannan ɗinsu.
To ture shi suke ko wani feshin suke masa?
Sarewa ake. Tukunna in an same shi haka to za a sassare, in aka sassare shi da shebur ɗinmu da gatarinmu da komai za su ɗeɓe su. Sannan kuma sai an nemo ramin, an nemo inda uwar abin cibiyar take. Sannan za mu haɗa magani a gefe, za a haɗa magungunan da za a zo a zirara a ramin da yake a zuba a wurin.
A mayar a rufe.
Eh, za ki ga wurin ya tashi, eh, babu, eh.
Ko meye ma shi kenan. Ko da idan ya fito cikin jama'a, tunda yawanci ma sai in ga a daji ne.
A daji ne, eh, to yawanci amma a kwanaki da ya fito a KUT, ai akwai a KUT, Aminu Kano ma kwanaki sun fito.
Duk da dai rayuwar makaranta
Yana fitowa a gurare ba sai daji ba.
yana fitowa cikin jama'a da makarantu lokacin boarding school ɗin nan shuri.
Kuma a gonakai ma. A gona ma, eh, da makarantu. Yauwa, eh, a makarantu ma haka, eh, makarantu.
Dan ni bana manta ko mun sha sare shurin a ringa.
Shuru.
In aka ce ma ɗakin aljanun ne, to akwai irin waɗanda zaki ga masu fitina a makaranta.
Eh. Eh.
Wallahi kai tsaye za su tafi su hau rusa shurin nan ba sa tsoro. Kuma ba abin da yake faruwa.
Ba sa tsoro.
Sai a yanzu.
Sai a yanzu fa.
To masu kallo da saurare, kuna sauraron wannan shiri namu na shahararrun mata daga gidan talabijin na Abubakar Rimi. Hajiya Hauwa, kin muna ta maganar yadda kuke yin feshi na kayan abinci da kuma masu illa waɗanda ba a so abincin ya lalace.
Mm. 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 Mm.
Bayan wannan feshi da kuke, akwai wasu dabaru da ake ƙara yi wa nau'in kayan abincin gona?
Feshin ne dama.
Feshin ne dai kawai ake musu, babu wani abin da ake yi masa wanda za ka ajiye shi ya daɗe.
Mm, mm. Mm.
Shi kenan kawai.
Shi ne dama hanyar dama da eh shi ne.
Sai dai na ji kin ce akwai na ɓeraye, akwai na ƙwari.
Eh, eh, wanda za a kori, za a kashe ɓera in ɓera ya dame ka, zago, gara haka duk dai.
Duk kowanne da nashi za a yi mishi.
Ana da shi a gida ana kiran mu, eh, in kuma kaman guri ne kike da shi kike so zaki ko zaki fiyo zaki rinƙa sayar da pure water ko wani abu, dole ne sai a ƙa'idar mu aikin mu sai an kirawo ma'aikatan mu sun zo sun duba wajen sun ga ya tsaftar take, sai an miki feshi, dokan mu ce sai an yi feshin gurin saboda ko da wa'yansu 'yan ƙwarna.
Ko ɗaki yanzu da ake wannan harkar pure water.
Eh, ko ƙwarna ko kyankyasai ko kin san saboda a zo a ajiye ruwa ka zo sayan ruwa ka ga kyankyasai suna biya ka ga a ina. To sai an tabbatar cewa an tsaftace gurin. Sannan an yi feshin da eh to in ka zo kai za ka zo ka nema da a gurin mu ka rubuto cewa kana so a zo a yi tunda doka ce premises ɗinka, fumigation of wannan business premises, to shine ake wannan.
An yi feshin dai da ƙwaro ba zai bayyana a gurin ba.
In ka zo ka nema za a tura mutanen mu su je su inspect, in sun ga gurin za su ga adadin magani nawa za a ya kamata a tafi da shi a je a fesa. In an fesa kuma shi wanda ya rubuto ɗin zai zo zai biya wani, akwai wani charge da muke karɓa. Zai zo ya biya kuɗin, in an yi kuma za a bashi certificate of na fumigation.
Cewa an riga an mishi bayi da matsala.
An gama, eh, an masa baya da matsala zai yi abinsa. Saboda haka ko 'yan NAFDAC sai sun ga wannan.
Sun zo.
In suka ga sai sun ga wannan takardar za su baka lamba. Ba sa ba sai da kuma da ka je wani ko private ya maka ba, sai lalle gwamnati ita ce za ta yi maka wannan.
To masu yi a cikin lunguna da saƙo kenan ba da yanda za a yi da su, sai dai Allah ya gyara.
A sai dai Allah ya gyara. Mu yanzu ma ba sosai suke zuwa ba.
Eh.
Yanzu ma gashi nan fama muke yi.
To amma kuna fita kenan a rinƙa bibiya ana binciko ire-iren su ko kuma ba aikin ku ba ne?
Tunda yanzu gashi nan yayi yawa, ko ina yi ake yi.
To ba ko ina ake ba aikin mu ne, nema muke ma mu samu haɗin kai, ma haɗa gwiwa da 'yan NAFDAC ɗin, saboda su dinga in dai sun zo za su nemi lambar, lalle lalle ya zama na sai an turo su wajen namu sosai, sun zo gurin mu sun karɓa ɗin, sannan abin nan, saboda suna bin ta wata hanyar, ba su zo dan ɗin an yi certificate ɗin ba, an ba su certificate ɗin ba, sai kawai kiga mai gidan ruwa ya samu NAFDAC lambar NAFDAC.
Jama'a. Yana ta yawo a gari.
Eh, yana wannan ɗinsa.
Sai dai Allah ya gyara.
Sai dai Allah ya gyara kawai.
To Hajiya, na ga kuma har feshin sauro ana bi da ana shi ma duk aikin ku ne?
Eh, da aikinmu ne, muna yin sa.
Ana bi cikin unguwanni, amma wannan shi gwamnati ce take ɗaukar nauyi?
Ana yi da wani injin nan.
Tunda zan ga a unguwanni ake bi ana yi da kwatoci.
Ai kin san REMASAB, ai kin san REMASAB.
Okay, eh, REMASAB.
Eh, to suna yi. Abun namu ya haɗu, mun kaman mun haɗu da juna ne.
A kamar da aikin.
Eh, kamar eh, sai ya zama feshin sauro an bar musu. Amma mu ɗin ma muna yi. Mu idan aka zo aka kawo report a wuri kaza, akwai a cikin ma'aikatanmu da za su ce wuri kaza su je za a yi ma feshin maganin sauro. Akwai za mu ce to shikenan, a ɗauka, a ɗauki inji a je a sai maganin, a je a yi feshin, kuma in sun biya charges ɗin a zo a kawo.
Akan.
Eh, muna ana yi. Amma ba ma irin na kowane unguwa dai haka. To wannan alhakin REMASAB ne, su suke yin wannan. Amma kana da damar da za ka zo ka ce mu je unguwarku mu je mu yi maka ɗin. Za a je a yi ɗin da wannan in za ka sayi maganin ka, tunda yanzu ba irin da ba ne, ba magunguna. Da ne muke da magunguna. Yanzu in dai mutum ya kawo report, sai dai a ce to za ka sayi magani iri kaza. Ya ce ya yarda zai siya. To za ka je, muna da injin mu, za mu je da labour ɗin mu ne. To kuma sai ka in aka yi sai kai ka biya kuɗin labour, shikenan. Eh.
To Hajiya Hauwa, kina ta wannan ma'aikatar gona har Allah ya sa kika kawo matsayin darakta a wannan guri. Baki taɓa samun canji ba? Kin matsa daga wannan gida kin tafi ko da wani gida ne na ɗan lokaci?
Ai kin san mu aikin mu professionals ba a canja su. Inda kake a nan kake zama.
Har ka gama.
Har ka gama, in dai professional ne. Iyakaci da daga dai iyakacin mu dama daga farm center a mai da kai headquarter. Headquarter dama daraktoci ne dama a headquarter, sai permanent secretary, sai commissioner da. To yanzu ne daga yanzu da deputy directors. Amma sauran assistant director waye waye, to duk su ne suke can farm center.
Suna nan gidan gona.
Eh, babu, daga ni dai daga farm center sai headquarter.
Ke. Kika koma.
Ina deputy director na kuma ina matsayin deputy assistant director na kuma headquarter.
Saboda ƙwazon aiki ko
Eh, da saboda a aiki mai wani shugabana ne ya ga dai ina zaune na zace as chief produce officer ina ta zama a gurin.
aiki
Kullum muna nan, sai dai kawai a abun nan shine sai ya ce to kawai ki dawo. Ya ce ki dinga zuwa mana can nan can da kuke, ai ba za ku ga abubuwan da ake ba. Eh, sai ya ce an zo zai a rinƙa ganin yadda ake abubuwa.
A headquarter.
Eh, a headquarter a wurin a ɓangaren mu shine shugaban mu, shine da deputy director produce inspection and pest control. To ni kuma lokacin ina assistant, ina chief produce officer. Shine ya ce in zo mu rinƙa ganin, saboda ya ce wata rana idan ba ma na ai ku ne za ku yi.
Ku rinƙa ganin yadda aikin yake.
Eh, ba ni da office a lokacin, ya ce in zo. Hakan na dawo dai.
Kika koma.
Eh, haka na dawo ina zaune a nan. Shi nan zo na haɗu da ɗan colleague ɗina ɗayan da ya gudu shi ma.
Wanda ya gudu ya bar ku.
Eh, sai muka haɗu muke yin aiki tare idan aikin ya taso.
Gashi da kika haƙuri kin zo kin kamo shi dai bai wuce ki ba kuma.
Eh, to ai shi ma da yake zaune a nan ɗin da ya zo ba wani abu yake yi ba.
Nan ɗin ma ƙara zaman ne.
Zaman kawai da yana sai kawai bambancin kawai da abokansa wanda suka yi makaranta tare da su suna nan suna a nan, shi ne ya zo ya same su.
Za su ɗan ebe masa kewa.
Eh, ni kuwa ni kaɗai ce mace. Ni duk wani abun da nake ni kaɗai ce duk mace a wurin nan. Ni ce nan ma da na dawo ni ɗin ce dai mace, ni kaɗai ce.
To yanzu da kika koma can, ya rayuwar ta kasance ta kuma a can ɗin da yanda aikin ya an samu canji a aikin?
Eh, an samu canji gaskiya, tunda shi wannan wanda ya ce in zo ɗin shugaban namu baya da mugunta. Yana nuna mana da ni in ya bani in jawo shi da shi wannan ɗin za mu haɗu muyi abubuwan. Duk in aikin ya taso kuma lokacin ana harkar abun nan ɗin hatsi da wannan da harkar man wannan maganin ƙwarin da kuma ba da hatsin nan da ake yi. Kin gani ana siyan hatsi a lokacin, kisan ana ba da hatsi da gwamnati za ta sayi hatsi idan lokaci ya yi na wannan, za ta sayi hatsi lokacin da in aka yi abun nan, in aka yi harvest, aka yi girbi, lokacin komai yana waje-waje.
Aka yi noma, aka yi girbin hatsi.
To gwamnati za ta je ta siya da yawa.
Kamar cikin manoma, gurin manoman ƙauye.
Eh, ta je cikin kasuwanni a manoman ƙauye za a siya. Za a ba da kwangila a sissiye su gero, masara, dawa a siya duk a ajiye a tantunan mu nan. A nan Maganda a cika su can wajen wannan Gezawa duk a cika dai su da su.
To ba za fa a yi amfani da shi ba, za a rufe shi. Daman shi ma an sa masa maganin mu dama mu da muke da abu. Ba za a yi ba sai an ga idan da akwai ko wani abu ya taso, ko fari, ko da akwai wannan ko farashin abinci a kasuwa ya ɗaga ya yi sosai, talaka zai sha wahala.
Ya tashi. Zai sha wahala.
To lokacin gwamnati za ta ce to ta fito da hatsin don talaka ya samu abin nan.
Bari ta fito da hatsinta.
Kuma a lokacin za a sayi hatsi, musamman kamar lokacin hatsi masara tana 6,000, gero na 6,000, dawa tana irin 5,000 ɗin nan ko 500.
Sauƙi.
Haka za a gwamnati ta siye su gaba ɗaya, ta siye su ta ajiye su tan tan masu yawa za a siya ajiye. Ita kuma ta tashi a 2,000 za a siya wa jama'a. Naira 2,000, masara 2,000, gero 2,000, dawa 1,800. To haka za a rinƙa yi ta yi barantana lokacin azumi idan ya zo.
Kuma duk shekara sai an yi wannan ajiyar a da.
Duk shekara, eh, duk shekara iyali muna ce sai an siya a sa ajiye shi, ana kiransa da buffer reserve. Reserve ne ake ajiye shi.
Abu ne ake yi kamar ajiya ne ko ta kwana ko da Allah zai kawo a samu matsala da ruwa a ce amfani bai yi kyau ba.
Eh, yauwa, na ko ta kwana, eh, ko za samu matsala, eh, ko eh ko eh ko matsalar ambaliyar ruwa ce ko kuma fari ne, eh, ta shafi, eh, to sai a saboda dan abun nan din wannan din zafin raɗaɗin wannan abu, eh, sai a fito da shi sai a babbaya.
A ce ta shanye gonaki. Talakawa. Sai a yi ta siye, gashi an sauƙi idan ana sayar da shi 6,000 a kasuwa, ka zo an sayar maka a dubu biyu.
Eh, sai a ta siye, 2,000, eh.
To ana ba a auna kwano kwano saboda masu ƙaramin ƙarfi. Tunda a lokacin 2,000 ma ai kuɗi ce.
Ai saboda ana aunawa, ana aunawa. Bacin an yi wannan zaki zo ma'aikata ki a baki ki biya da receipt waye, amma kuma akwai inda muka ake kakkasawa unguwanni unguwanni, kamar Dakata, Tudun Wada Brigade, Gama, ina ne cikin dai birni Gwale, ina ne haka dai, eh, Ƙofar Nasarawa, ina ne duk za a kai mai dile da waye duk.
Ko ina. A samu depot haka inda za a ajiye shi.
To ko ina gidan mai anguwa za a je a kai, kuma kowanne za a faɗi adadin buhunan da za a baka da kai da wanda zai bi motar shi zai je ma'aikata, eh, ma'aikata, eh, ma'aikata uku ko huɗu da za su je.
Ma'aikacin ku da zai kamar zai bibiyi abun.
A nan za a je za a sanar, za a zo a wannan. To wanda yake da hali yana so zai sai buhu, zai iya siyan buhu, amma farke shi ake yi. Mai kwano uku, mai kwano huɗu, wanda iya ƙarfinka za ka zo ka siya, mai kusan kwano 5, mai kusan kwano 10, duk wanda yake so abu layi a zo a siya. Haka ake yi a lokacin.
To yanzu kuna wannan ajiyar hatsin? Ya zama tarihi.
Babu, muna fata dai Allah ya dawo da shi, taimaka.
To Allah ya sa a dawo da shi tunda zai taimaka wa talaka mai ƙaramin ƙarfi
Eh, eh, zai taimaka, eh, muna fata yanzu ma muna cewa za mu saka shi a cikin abun nan ko za ko za a samu a dawo da shi saboda yana taimakawa talakawa sosai.
a cikin wannan ɗinku.
Kuma suna yaban abun, sun ji daɗin sa a lokacin, ana jin daɗin sa.
Gaskiya ne.
Barantana lokacin da azumi yawanci an yi, eh, lokacin, to lokacin azumin ma ana yi.
Musamman yanzu irin wannan yanayin da yake gabatowa.
Wani mutane yawanci da shi suke yin fidda kai. Kin ga an samu lada a nan.
An samu lada kuma sannan ga gero abin amfani ne a lokacin azumi.
Yauwa, a lokacin azumi kin gani, eh.
Kin ga za a taimaka wa mutane da yawa.
Ko jiya sai da wata ta zo, Hajiya Hauwa yanzu haka za ku yi mana, Hajiya Hauwa gaskiya ƙara Hajiya Hauwa na kawo. Da tana ba mu gero, tana ba mu dawa, yanzu gashi ta zo tana gaya wani darakta ɗan uwana, wai dan Allah ni na kawo ƙara Hajiya Hauwa yanzu ta daina ba mu, yanzu Hajiya azumi ya kusa ko kwano biyu ba zan samu ba.
Amma yanzu ba gero.
Nace to ki fata Allah Allah ya kawo tukunna tukunna, eh, ban fi da dare ba, nace in Allah ya yarda ki tsaya tukunna, ba fi da dare ba.
Allah ya kawo shi tunda ba sai an ajiye ba za a samu ba. Allah ya sa a dace, Allah ya sa irin waɗannan rayuwar su dawo mana ta muke fata.
Amin amin. Amin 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 amin.
To kina dai kan directorship, muna saurara gwagwarmayar da kika sha, kin koma can kuma kin zama darakta.
Mm, mm, mm. Na koma, na koma na zama darakta yanzu kuma.
To sai ya kuma rayuwar ta kasance tun daga shi girma ya zo an ƙure.
To, an ƙure. Shi ma ina nan dai a cikin mazan dai inda nake da.
Cikin dai mazan dai. To kuma
Ni ɗin dai ni ce dai ni kaɗai. Su ne dai.
an sha zama gefe guda kuma dai gashin dai Allah dai ya rubuta dai sai an zauna an riƙe an aji.
Gashi nan yanzu kuma dai, eh, yanzu ma daraktocin ni kaɗai ce mace a cikinsu. Daraktoci bakwai. Ni ce guda ɗaya a cikinsu. Sai bakwai ni ce mace.
Kallabi tsakanin rawuna.
Eh, duk haka suke tsokana ta wani lokacin.
To ya mu'amalar take?
A ba komai wallahi, lami lafiya.
Ko ina dai babu komai.
Wallahi ba komai.
To ya jin daɗin aikin yake?
Ba komai. Alhamdulillah, alhamdulillah, kuma duk ma'aikatan da na zo na samu ɗin aka a wurin suna bani haɗin kai. Ka san in ka hau a guri farko dole sai an nuna maka waɗansu abubuwa. To ba matsala, duk sun nuna min yadda abubuwan suke. Na fa eh, eh, ba saɓanin can a wannan.
Saɓanin can baya.
Duk an nuna min abin da ake. Ga yadda za a yi, ga yadda ake, ga yadda ake.
To ya aikin naku yake yanzu?
Yanzu harkokin noma ne shi ma dai da yadda ake policy making dai haka dai shine yawanci, sai wannan ɗin gonakai shine.
Ku kuke kula da gonakai?
Mu
Kamar to manoma kuna fita ne ku ɗan dudduba gonaki, kuna assigning na yara?
Ana kawo mana da yan irin da CWS ɗin nan da za su zo ana eh, ana koya Attachment, eh, daga KUT, daga ina ne, kuma ana nuna musu practically yadda za su yi abu haka a zahirance.
Ke ɗalibai.
Za a ɗauke su a kai su gona, kamar muna da Bagauda, ana za a kai su wannan Kadawa haka, inda za a yi abun nan ɗin shanu haka, suna zuwa artificial wajen artificial insemination. Nan kuma gona za su je su ga yadda ake abun nan ɗin abun na gona.
Harkar taku har da dabbobi kenan.
Har da dabbobi mana.
Au, to ai ba mu taɓa zancen dabbobi ba.
To ai ba ni ce ɓangaren dabbobi.
Ok, ba To amma dai dole zaki dan samu wani abu da kika sani ko kaɗan ne daga ciki, duk da dai ba yanzu ɓangaren ka ba ne, amma kuma
Ai akwai darakta da yake na na livestock. Eh. Sannan kuma da kifi, da ɓangaren kifi ma.
Eh, noman kifi.
Da ɓangaren kifi duk a ƙarƙashin Eh, a ƙarƙashin department ɗina yake kiwon kifi, na kifi, ɓangaren kifi a gurin yake, kaji kuma a ɓangaren wannan na wannan livestock ɗin yake shi kuma.
Da kaji ma ai duk.
To za a kai su nan Bagauda, a nan ne Bagauda Seed Multiplication Center. Akwai fish ponds da yawa na gwamnati a gurin da ake duk a ƙarƙashin mu suke, ake kiwon kifaye haka ake abin nan. To za a kai yaran da an nuna musu yadda abubuwa, tunda akwai yara da suke zuwa daga ɓangare daban-daban, fields daban-daban. Kin gani, waɗansu sun karanta sun fisheries ɗin, waɗansu kuma agronomy, duk dai ga su nan dai.
Kowane ɓangare inda ya shafi harkar gona za su taho nan wajen To su kuke tura practical.
Ya shafi to in to za a je, eh. Eh, ana nuna musu duk yadda ake, da kuma ɓangaren mun aka turo wajen produce kuma akwai mai kula da su wanda zai nuna musu yadda za su goya inji da harkar magunguna da ƙwaruna wanda su kala kala ƙwaruna da suke ɓata gero da suke ɓata suka taɓa wake haka dai.
Ƙwarin ma daban-daban ne kenan.
Kala kala ne. A'a, akwai wanda dama shi na shinkafa ne, akwai wanda dama shi na wake ne, haka kala kala ne.
An ɗauka ai duk ƙwarin iri guda ne.
Ba iri ɗaya bane, ba iri ɗaya bane, kala.
Kowanne da nau'in abincin da yake bi.
Eh, akwai.
To ya harkar noman kifin take?
Kawai neman noman kifi, shi renon kifaye ne, 'ya'yan kifaye ƙanana za a nemo a zo a zuba a cikin wannan ɗin, a cikin pond ɗin, kwamin.
Kwami na ga kamar tanki ne ake yanke samansa.
Eh. Eh, mu dai can ginawa kai da yake guri ne na abin nan ɗin.
Ok, tunda babban guri ne.
Eh, babban guri ne kusa da Bagauda ne fa, kin ga akwai ruwa kuma a can abin nan ɗin. Za a saka su da abincinsu kuma da ake ba su da za su rinƙa ci suna ƙanana ƙananan, da kuma in sun fara zama madata madata.
Akwai stage stage da ake musu.
Eh, stage stage ne, eh, madata madata su ma da irin nau'in abincin da ake ba su. Sannan kuma da wanda in sun zama manyan ma su ma da irin wanda ake ba su. Wannan su lokacin sun kai lokacin harvesting kenan, in sun za a iya ɗebowa.
Za a iya ebo su.
A zo a sayar, eh, sayar da su.
To ya ake ebo su tunda an ginawa aka yi?
A za a shiga ake da ba akwai net ba, eh, ba akwai net, eh, da ake duk kuma muna da officers da suke su ne suke kula da wajen a gurin dama su ciki in charge.
Gurin. Shiga ake kamar da ake masu kamun kifi. Irin na
Akwai section ɗin da akwai mai kula da shi.
Da da ana ce ana kamo katon kifi a Bagauda.
A Bagauda yana Eh, eh.
Zama abin kallo. Har yanzu ma kenan da ire-iren su.
A to ba za a rasa ba. Mu dai amma namu da yake mu kiwo da muke kiwata mai, amma wanda suke na cikin ruwan dama shine irin wanda za a samu.
Su dama wa'annan na wanda Allah ya halitta a cikin ruwa.
Wanda su ne zaki samu, amma wannan kiwatawa muke yi.
Ba kamar wa'annan. Kuma kin ga na cikin ruwa su ba abinci ake ba su wa'annan ko an zo an tare su har abinci.
Ba abinci ake ana ba su, eh.
To wani irin nau'in abinci ake zuba musu? Abincin su ne su ma daban ake musu?
Eh, abinci ne ake harhaɗa su, ana siyo su a kasuwa. Kuma za in ka iya ma za ka iya haɗa kayan ka ne ake ba su.
Za ka iya da nau'in to kayan abinci ake haɗa su ko me? Tunda na ga kamar na kaji wasu suna amfani da masara, sai magunguna da na ga suna sissiya da ko su alkama ne, to su nasu na kifin ya ake?
Ni dai siya na ji sun ce ana yi. Tunda kin ga ba
Ok, su siye suke tunda ba ɓangaren ku ne na haɗa abincin ba, sai kawai a rinka zuba musu a ruwan. To guda guda ne zai isa gare su?
Ba guda guda haka suke wa'yansu haka zubawa kawai, ɗebo ake kawai sai a watsa musu ciki sai su fito ana ta ci haka.
Ai ikon Allah.
Watsawa ake, broadcasting ɗinsa ake cikin ruwan.
Su kuma duk sai su taso su kama.
Eh. Lokacin da muka je a agri show ai da su muka tafi. Da kifayen gaba ɗaya muka tafi da komai, har da komai muka tafi.
Irin wa'annan ɗin da ake kiwatawa.
Eh, da ake kiwatawa, da wa'annan ƙanana ƙanana, da wa'annan masu dama, da kuma manya manya wanda zai za mu yi exhibit, da kuma busassu banka banka.
Wanda aka yi bandar su.
Wanda da yake nuna amfanin gona ne da muka je a Nasarawa.
Kenan sai kuka tafi da shi daga nan na Kano.
Eh, daga nan aka tafi da su, eh, ai kowanne ana nuna abubuwan da kuke wannan ɗin. Kowanne da abun nan ɗinsa. Nan kuma Ɓangaren magunguna, ga magungunan feshi, ga abubuwa duk dai kowanne ɓangare. Nan in 'yan veterinary su kuma ga nasu nan.
Kuma ga kowa dai ga nasa kamar baje kolin ne kowa
Eh, 'yan ɓangaren eh kowa dai haka dai. Nan rumfa dai ta agric, eh, gashi nan. In an shigo duk gashi nan, kuma da wanda zai bayani duk a wurin abubuwan da suka ya da 'yan nada su ma kowa da wurinsa da abin da ya na processing ɗin nan, kaya da value chain da aka yi na tumatir da su.
To har yanzu Hajiya kina kan kujerarki ta darakta, ba a yi ritaya ba.
Ah, an kusa.
An kusa?
An kusa ai.
Ko dai da saura?
In Allah, an kusa.
To Allah Ubangiji ya nuna mana.
In Allah ya yarda an kusa, an kusa.
Yanzu kuma ga shi dai har yanzu kina nan kan muƙaminki na darakta a ma'aikatar gidan gona.
Ina nan. Gidan gona, eh. Mm.
To Hajiya, wane shawarwari za ki ba wa 'yan baya,
Mm.
musamman yaranmu mata, irin yadda za su zamo mutane na gari, su ma su cimma rayuwa irin wadda Allah ya sa ga ki a kanta?
Mm. Ni shawarata a gare su shine a mai da hankali a yi karatun dai, a tsaya a yi karatun tsayin daka. Kar a biye harkokin duniya. A tsaya a ga an yi karatun, in an yi kuma duk inda aka samu kai a yi haƙuri. Haƙurin nan dai shine in kai haƙuri za ka ga ka abun nan ɗin, eh, ka cimma burinka.
Ka cimma buri.
Kuma a zauna a yi kama kai, a yi haƙuri a kama kai shine.
Shine nasiha.
Mm, shine.
Ba wani kira dai da za a ƙare musu, ai jan hankali za a yi musu Hajiya sosai. Kin ga yanzu haki ɗan ba su misali, gashi sanda ke kina wanka kika tafi bautar ƙasa, aka ce ma ki tafi ki kunna garwar wankan a can.
Mm. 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 Mm.
A dai duk da haka baki gajiya ba, to da baki yi dauriya a wannan ba, ga jego, ga jiki ba daɗi ba a wannan lokacin kullum.
A can ba lokacin da NYSC ba, eh. Mm, shine a daure, eh. Su daure kar a ce ni, eh, kuma mazaje ai kin ga wa'yansu in kana da miji, wani mijin ba zai sai ko wata za ta ce miji ba zai bar ta tayi kaza ba. To kuma yanzu na gani yawanci mata sai an kusan sai an gama makarantar ma na ga ake auren ko.
Eh, gaskiya yanzu kan an ci gaba.
To kin gani, eh, yanzu ba wani matsala da za a samu, sai dai kawai daga kai kanka.
Ɗaiɗaiku ne. To ai kuma tarbiyya da kula da karatun ba irin na da ba ne.
Iyaye ba irin na da ba ne, eh.
Kin ga da ba sai an gaya miki ba.
A ce an faɗa ba.
Ka san daidai.
Mm, mm.
Yanzu kamar yadda nake baki misali, zaman nan da kuka yi ta yi.
Mm.
In yanzu ne yaran ba za su yarda su zauna haka ba.
A'a, ba za a yi ba. Ba za ma a zo wurin aikin ba, balantana an ga ba a komai ba za a zo ba.
Sai su kwance su ta bacci a gida.
Ba za a zo ba.
Ko su ce in na je ma me zan yi?
Yanzu ko sabis ma za a kawo mutum, an kawo muku sabis. Da yadda suka zo suka reporting farko kika gaya musu ga abin da suke ga inda aka ba Allah ba sa zuwa.
Sai su zaman su.
Za a zo sai dai idan wata ya ƙare za ki zo za ki musu signing. To sannan za su, eh, waƴansu za ki ga sun zo.
Sannan za ka gan su.
Sai dai in ka dage ka ce to ai baka zo lokaci kaza ba zan sa maka hannu a abin nan. Kin san kuma in sai sun je sun nuna wannan sannan za a ba su wannan ɗan allowance ɗin nasu, eh, clearance ɗin, to sai kin musu wannan.
Clearance ɗin.
To kin gani yaushe in ka zo ka zauna ka ƙaru da wani ko ba ɓangaren ka ba ne, ka zo ka zauna ka ƙaru da wani abun, ai ka ga kai ma shi ma zai wannan ɗinka.
Kuma kin ga at least ma idan ka zauna ka koya ɗin, ko da aiki ka tafi kana da experience.
Kana da experience yauwa, kana da experience eh, ba za ka zauna haka ba.
Ba za ka je ka zauna haka ba.
Balantana ma duk kowanne za a kawo akan harkar da ta shafi abin da kai karanta ne za a kawo ka. To sai ka tsaya ka bi ka lura ka saboda ka ƙware, ka kwantar da kai don ka ƙware ka so, saboda duk lokacin da aka ɗauke ka aikin a wannan ɓangaren ka ga baka da matsala.
Ka kwantar da kai.
Ba sai ka zo kana ta abun nan baka san kaza baka san kaza ba.
Kana ta bibiya.
Yauwa, eh, shine.
To kuma mata yanzu Hajiya za ki ga akwai wata ɗabi'a da take damun mu, wai a ce shaye-shaye ga 'ya'ya.
Mm, mm.
To su kuma wace nasiha za ki wa irin wa'annan akan cewa su ma su bar wannan gurɓatacciyar al'ada?
Mm. Ni dai
Musamman yara matasa masu tasowa.
matasa, eh, ina ba da shawara dai yara a nutsu. A nutsu, wannan shaye-shaye ba abin da zai haifar in ban da lalata, yauwa, lalata rayuwarka da zai yi da asara da za ka yi.
Sai asara.
Kuma ka zama ya mai da kai ka zama mahaukaci ma da an daga ƙarshe kamar mahaukaci za ka zama. Saboda haka mutane a nutsu, ba burgewa ba ce dan ka je ka sha wani abu kana waɗansu abubuwa, don tunda abin da za ka yi in ka sha abun zai sa ka je ka aikata wani abun da za ka zo kana da nashina. Saboda haka a nutsu, kar a biye wannan harkar shaye-shayen.
Za mutane 'yan uwa mata su zama nagari masu kulawa da yanda tarbiyyar rayuwarsu za ta inganta.
Su zama nagari, eh, masu kulawa. Yanzu ana ji an ce har mata ma waɗansu sai kiga a gidajensu, yauwa, oho.
Dama matan ne nake magana ake cewa wai har da manyan mata bayan yaran ma.
Eh, mata a gidajensu wai kiga suna gayyatar 'yan mata har da zawarawa, ana zuwa ana wai shan wani Syrup ko wani abu haka dai. Dan lalacewa.
Ko kuma a ce kamar yanzu mataye za ki ga an ce a ji garau hakan sun
A ji garau, eh, to da garin wannan shaye-shayen kayi aiki ka gaji, bari in kafa, a ce ai ga wannan ki sha, zaki ji in kika zaki aiki kaza, sai a baki kawai ko irin ICD ɗin nan. Kinga daga ICD irin haka wai sai kiga an fara da an ba mutum ICD a cikin ruwa ka sha, in kika dinga yin aiki kin ga somu somu, eh, ka ce wai ai ba wani abu ba ne ba.
har sai ka
To kin ga wannan shine turbar tafiya. Sai ta ya zamanto cewa in baki sha wannan abun ba, ba za ki iya yin wani aiki abun ba. Duk da baki sha shi ba za ki iya kataɓus ba.
Ba za ka ji ƙarfi ka aikata abin da za ka aikata ba.
Ba za ki, eh, ba za ki iya ba, eh. Sai ya zama kin zama addicted, kin saba da abun, ya zama wannan ɗinki.
Ya zama a cikin jininka, sai ka yi ƙoƙari ka yi yaƙi da shi.
Eh, ya zama a cikin jinin ki, eh. Dole sai ka yi wannan tukunna sannan, eh. To saboda haka ina ba yara mata shawara da a jajirce, a dage, kar a sa kai a wannan harkar shaye-shayen, saboda ba abin da za ta ƙara in banda zubar da mutunci da kimar ka za ta yi.
Da Hajiya, duk da mun ɗan yi so mu tsallake, kamar kin ɗan taɓa harkar ƙungiya ne? Ko yanzu kina tunanin in kin yi ritaya nan za ki ɗan faɗa harkar ƙungiya, ƙungiyoyi?
Ni in Allah ya yarda, in Allah ya yarda.
To kina jira kenan?
Ban taɓa yi ba, eh. So nake in na gama ɗin, kafin na gama ma zan fara ɗan abun nan ɗin wannan ɗin.
Ok. Ɗan shirye-shirye.
Amma eh, yanzu dai kawai ƙaramar ƙungiya ce muke ɗan yi ta, kin san kana noma ɗin nan, za ce wani abun sai a ce sai kun yi ƙungiya. To muna da ƙungiya dai ta gidan gona, eh, mata, ƙungiyar mata manoma haka dai to wannan.
Harkar noma. Yanzu to ba wani ɗan tsari da kika fara tun da ritaya ta gabato. Me za a fuskanta?
Ina nan tsari na in shiga harkar ƙungiya mana.
Harkar gonar da aka faro a kan.
Eh, haka ƙungiya kuma da noma, in shiga noma gadan-gadan.
Ke. To ƙungiyoyin na mata kike tunani?
Na mata ne.
Don a tallafa musu.
Eh, na ƙungiyoyin mata.
Ok, to Allah ya taimaka.
Amin, amin.
To masu Hajiya, na ji hirar tamu kusan ta kawo ƙarshe.
Mm.
Sai in ce gidan talabijin na Abubakar Rimi yana godiya da kika ba mu har tsawon mako 2 kika zo muka tattauna a wannan fili namu na shahararrun mata. Mun gode.
To ni ma na gode, Hajiya Rabi.
To masu kallo da saurare, nan muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu da Hajiya Hauwa Hassan Ahmad. A kasance da mu mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ga mu ɗauke da wata shahararriyar. A madadin hukumar daraktoci na gidan talabijin na ARTV mai asin da asin mai tagwayen tashoshi FM Radio 101.1, ni Rabi Hassan Abdulkadir da na shirya na gabatar nake cewa wassalam.